Yin hakan shi zai sa daga ni hakke mu tsirar da mutuncin addininmu da kuma martaba addininmu.
A'a, kada ka ja. Na fahimci matsalarka, ka yi abin da na ce maka.
Idan mafarki kike yi ma, to ki farka. Ba a taɓa yin sarki biyu a bishiya ɗaya ba.
Muslama da zaman lafiya su ne suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Tambarin hakan yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media at Abuja. Suke tallan wannan mai laƙabi Mutallab, Mutallab. Wannan kalar shiri mai suna Mutallab. Lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa, jaddadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin Mutallab shine fa shiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka.
Ina fatan yanzu za ki yarda cewa Mutallab bai fi ni komi ba.
Ya ake yi ka iya Hausa yanzu?
Mutallab wani tsayayye da ra'ayinsa ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet.
Juliet, what does he have that I don't?
I love him. I want to be with him for the rest of my life.
Mutallab, Mutallab.
Ban guje ka ba, na kuka, zuciya ta na bai mutalla. Romeo, ka tallafa mini, in ba mutalla ba za na kai ba. Soyayyar Romeo da Juliet, shi yana so ita ko mutalla.
Romeo yana ta kuka dan ta ce ba za ta dawo ba.
Ta gudo ta bar shi, ta kama gangar jiki, ta yi jijiyoyi a jikin Mutallab. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta.
Baba, wannan ita ce Juliet Gibson.
Nine.
And this is also his proposed bride.
Sabotar ke ne yau ka tafi ka bar ni, na yin kwalla, waye zai goge mini? Sabo yin sabo, yau zuciya ta ja mini, min yi shakuwa, so ya ka tallafa mini. Ruwan sama Allahu ya kawo, an yi yayyafi, shuka tana tasawa.
Mutallab ban gaji gajiyayye a ƙarnin fitowa za a yi mamaki.
To gaskiya na yanke shawara. Ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina.
Wayyo za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallab Nasiru Sa'ad. Mutallab daga ɓangaren wajen aikin ba da umarni Aminu Saira shi ya wuce a gaba. Nemi shirin a kasuwa.
An kama yaya Mutallab yana ƙoƙarin tayar da bam a cikin jirgi.
Ƙarya ne. Mutallab ɗina ba zai aikata ta'addanci ba.
Mutallab.
Ga duhu da haske za su shige, ga duhu da haske za su shige.
Ga duhu da haske sun taho, ga su nan za su wuce.
Sannu da zuwa. Maryam, na kira ki dai kira ta musamman domin kin zama ɗaliba ta musamman wanda ta samu sakamakon jarabawa na musamman. Ban ce makarantar nan ba ta taɓa yaya ɗaliba kamar ki ba, ta taɓa. Amma wani lokaci ne can kafin na zo. A ƙarƙashin shugabanci na dai, ke ce ɗaliba ta farko irinki wanda makarantar nan ta taɓa yayewa, wanda sakamakon jarabawan ta ya fito alhali ta cinye duka. Ina taya ki murna.
Na gode, na gode ranki ya daɗe, na gode ƙwarai da gaske.
Da sakamakon irin naki, za ki zama abin rububin ɗauka a kowane jami'a. Shi yasa na buƙaci ki zo domin in ji daga bakinki. Menene burinki na gaba game da karatu?
Ban ce ba ni da buri na ci gaba da karatu mai zurfi ba. Ina da shi, amma da daɗewa ya mutu.
Ya mutu, Maryama? Ya burin da ya kamata a ce ya rayu a zuciyarki kuma ki ce ya mutu?
Ban zama na wadata da dama na ci gaba da karatu ba, kuma ban hangi wani lokaci da zai zo nan gaba ya bani wannan damar ba. Duk da yadda nake son burina na ci gaba da karatu, babu yadda zan yi, dole na bar shi ya mutu.
Maryama, burukan mutum yana mutuwa ne tare da shi. Tun da kina da rai, burinki na karatu ma rayayye ne. Gaya min inda matsalar take, zan miki maganinta.
Ina fargaba ba za ki iya ba ranki ya daɗe. Domin mutum ɗaya kuma ɗaya tak wanda zai iya maganin matsalar shine wanda ya bata mafaka. Mahaifina bakin iya ilimin zamanin da zai iya baiwa 'yarsa ta mace shine na sakandare. Mahaifina, ranki ya daɗe, ina da yaƙinin ba zai fara a kaina ba abin da bai fara a kan yayyena ba. Abin da kika faɗa babu wata ƙwarin gwiwa da ya bani.
Maryama, depending da irin kwakwalwar da kike da ita, ba zan zuba ido in ga burin da kike da shi na karatu ya bi iska ba. Zan samu mahaifinki a kan al'amarinki.
To shikenan ranki ya daɗe. Amma dai idan za ki je gidanmu, ki je a wani lokacin da ba ki da abin yi da shi. Domin ba na so a lokacin da za ki bar gidan, ki baro kina mai jin kin ɓata wani lokaci naki.
Ki bar gwiwanki ta yi ƙwari, Maryama. Don lallai zan je in samu mahaifinki. Kuma ina tabbatar miki ganawar mu za ta canja al'amarin gidanku. Gidanku gidan ilimi ne, Maryama. A gidanku lokaci baya ɓaci.
Ga duhu da haske za su shige, ga duhu da haske.
Babu wani abin bauta.
Ta zama ta gaskiya sai shi. Duk abin da ba Allah ba in ana bauta mai shirme ne, ba da gaske ba.
Gaskiya.
Bauta ta zama ta gaske sai Allah. La ta'khudhuhu sinatun, wato gyangyaɗi baya ɗaukan sa, wala naumun, ballantana bacci. Wasi'a lahu ma fi samawati, duk abin da yake sammai, wal ardi, da ƙasa. Sammai guda bakwai, ƙasa guda ɗaya ce, sai dai ƙasa ƙasanta ne bakwai. Saboda haka zaka ce samawati wal ardi da ƙasa, ba jami'in ta aka faɗa ba. Na'am, na'am. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Man zallazi, wane ne yashfa'u zai nemi ceto indahu a gurin Ubangiji, illa bi iznihi, sai da izinin Ubangiji. Ya alamu ma baina aidihim, Ubangiji ta'ala ya san abin da yake gaban su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wala yahiduna bi shay'in. Alaikum salam.
Malam, wata mata ne take sallama.
Tana cikin gida?
Ke tana nan a ciki.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yau sannu.
Sannu. Allah gafarta malam. Ni ce Hajiya Talatu Abubakar, principal ta makarantar da Maryama ta gama.
Ab, to ke ce? Sannu, sannu, adalla. Adalla, sanda zuwa.
Na zo da maganar Maryama ne.
To Allah ya sa ba matsala ba ce.
Eh to, ba matsala ba ce, don tukuna ba ta riga ta zama matsala ba. Ina son in tunatar da kai game da abin da muka sanar da kai a rubuce cewa 'yarka Maryama ta fi kowace ɗaliba samun sakamako mai kyau a wannan makarantar.
Eh, haka ne. Haka ne, gaskiya ne, kuma na tabbatar da cewa hazaƙar da kuka nuna wajen koyar da su shi ya ba su damar su zama da abin da suka zama.